Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin wannan channel ta mai suna Mama Hanif. Inda a yau za mu fara karanto muku sabon littafin mu mai suna Rayuwar Anisa. Da fatan yadda muka fara shi lafiya, Allah ya sa mu ga ƙarshen shi lafiya. Alhaji Muhammad Bafulatani ne usuli, haifaffen Adamawa, a nan garin Adamawa aka haife shi. A nan kuma ya auren fara, amma neman kuɗi ya fito da shi ya dawo da shi cikin garin Kano. Alhaji Muhammad yana da mata uku waɗanda Allah ya azurta kowannensu da haihuwa. Gogo ita ce uwar gidansa da ta haifa mishi yara uku, biyu maza ɗaya kuma mace. Ibrahim da Idris, sai kuma Halima a ƙaramar su kenan. Sai inna matarsa ta biyu, wacce ita kuma yara huɗu Allah ya bata, gabaki ɗayan su mata ne. Aisha, Hajara, Zainab, Zubaida, wanda yanzu gabaki ɗayan sun aurar da yaran su. Sai matar shi ta uku Baba, wacce ita kuma yaranta biyu ne, Karima da Hauwa. Su ma suna gidan mazajen su tare da yaran su. Ibrahim shine babban ɗansa, wanda yanzu shi ma yana da iyalansa. Matarsa ɗaya Hajiya Maimuna ta haifa masa yara biyar. Muhammad shine babba wanda suke kira da Aryan. Sai Sadiq, sai 'yan biyu Abdurrahman da Abdurrahim, sai autarsu Fatima wacce ake kira da Amira. Kasancewar sunan gwaggo ne da ita. Hajiya Maimuna mace ce mai mutunci da sanin ya kamata ga sanin darajar mutum, ko da kuwa ta girme shi. San ba ta da damuwa ko kaɗan, shi yasa Alhaji Ibrahim yake matuƙar ƙaunarta. Sannan wannan halin nata ne duk yaranta suka ɗauka, in banda Aryan wanda sam shi ba haka yake ba. Ya bambanta da Sadiq nesa ba kusa ba. Duk da dama shine babban su, amma yana da matuƙar zafi da sauran fushi idan aka taɓa shi. Alhaji Idris matansa biyu, Hajiya Laila da Hajiya Hadiza. Gabaki ɗayansu sun haihu. Hajiya Laila yaranta biyar, gabaki ɗaya 'yan mata. Sai autanta namiji mai suna Alhaji Ibrahim da suke kiran shi Khalil. Hajiya Hadiza kuwa yaranta uku. Yarta babba ita ce Anisa mai sunan Goggo, sai kannanta biyu Hassan da Usaini. Bayan su kuma haihuwa ta tsaya mata. Hajiya Laila sun ba ta da hali ko kaɗan. Dan irin matan nan ne masifaffu ga masifar kishi. San ba ta san mutunci ba domin ba ta raga kowa a wannan familin. San ba ta ba kowa girmansa. Mutum ɗaya ne take shakka, Alhaji Ibrahim, don yadda take tsoronsa ko babba mahaifinsu ba ta tsoro. Hajiya Laila tana matuƙar musgunawa Hajiya Hadiza da yaranta. Ba abin da Hajiya Laila ta tsana kamar Hadiza da yaranta. San ba ta son su ko kaɗan, burinta kullum shine ta gansu cikin wani hali. Gashi Hajiya Laila irin matan nan ne masu son abin duniya. Dan ita san ba ta son talaka. Kai ko gidanta ba ta son talaka ya shigo, bare har ya raɓe ta. Wai zai shafa mata talauci. Kamar yadda Hajiya Laila ba ta son Hajiya Hadiza, haka yaranta ma duk ta koya musu tsantsan kiyayye ƴan uwansu. San ba sa raga musu a cikin gidan nan ko kaɗan. Haka kuma suka raina Hajiya Hadiza. San ba sa shakka yi mata rashin kunya a gaban kowa. Hajiya Hadiza kan mace ce kamila mai mutunci da sanyin hali da sanin darajar ɗan adam. Kamar yadda take haka yaranta ma suke, musamman Anisa, wacce san ba ta da damuwa. Babu ruwanta da kowa, harkar gabanta kawai take. Dan abin da za a yi musu a cikin gidan nan ba ta saka baki, haka kuma ba ta barin ƙannanta su ma saka baki har su yi su gama. Wani abu kuma da ya ƙara wa Hajiya Laila ƙiyayyarsa Anisa, Alhaji Idris yana matuƙar ƙaunar Hadiza. Duk cikin 'ya'yansa ya fi santa saboda halayyarta ta bambanta nesa ba kusa ba da sauran. A gaban kowa yake nuna mata soyayya, dalilin da ya ƙara wutar tsanarta a cikin gidansu kenan. Mama Halima ma tana da yara manya waɗanda suka yi aure da waɗanda ba su yi ba. Mama Halima tana matuƙar ƙaunar 'yan uwanta maza biyu sosai, sai kuma wata soyayya ta musamman da Allah ya ɗora mata akan Anisa tun tana 'yar ƙaramarta. Shi yasa ko da yaushe cikin yi ma Anisa hidima take. Duk wani abin da ta yi wa yaranta 'yan mata sai ta yi wa Anisa, da yake kusan sa'anni suke. Yaran inna kuwa sun ware kansu, san ba su cika shiga abin da ya shafi yaran gwaggo ba, sai dai idan abu mai muhimmanci ne sosai. Dan suna matuƙar bakin cikin irin dukiyar da Allah ya ba su, wanda su ba su kama kafarsu ba. Duk da su ma ba za a saka su a layin marasa shi ba. Allah ya hore wa mazajensu daidai gwargwado, zalama ce kawai irin ta ɗan adam. Sai yaran baba wanda su ba su da matsala, suna zaune lafiya a gidajensu, sannan suna girmama yayinsu sosai.
Dan su kan sun samu tarbiyya daidai gwargwado. A yanzu dai za mu iya cewa kaf family a haɗe yake kansu, sai dai 'yan matsaloli da ba a rasa ba. Babba kuwa sosai yake farin cikin haɗin kan yaransa, don babu mai cewa akwai wata matsala a cikin wannan family. A gurguje ya gama shirinsa a cikin jet t-shirt da kuma bakin wando da suka yi matuƙar amsar jikinsa. Da sauri ya ɗauki turare yana feshe jikinsa. Sai da ya fesa sosai sannan ya ajiye. Ya ɗauki wani turaren shi ma ya fesa ko'ina a jikinsa sannan ya ajiye. Ya ɗauki agogon azurfa ya saka. Sannan ya ɗauki wayarsa da kiɗin motarsa ya fita. Kyakkyawan matashi ne ajin farko mai kyawun gaske. Fari ne sosai sannan yana da manyan idanuwa ɗaya dogon hanci. Sai ɗan ƙaramin kyakkyawan bakinsa. Fuskar shi zagaye take da baƙin kashi. Ɗan sauri-sauri yake gudu-gudu ya sauka daga kan matattakalar bene ya shiga babban falon nasu. Da sauri ya nufi bakin ƙofa yana shirin fita ya ji murya Hajiya Maimuna tana cewa a babana ina kuma zaka tafi haka ko karya ba kai ba. Juyowa yayi dan bai yi tsammanin tana falon ba. Ya karaso inda take sannan ya ce wallahi mami na yi baki ne a ofis. Yanzu haka ni suke jira tun ɗazun. Tun jiya aka faɗa min zuwansa amma sun na manta sai yanzu da manaja ya kira ni yake faɗa min sun iso. Ya faɗa da sassanyen muryar shi da take fitowa a nitse. Murmushi mami ce ta ce duk da haka ya kamata ka sha ko da ne sai ka tafi. Ya za a fita wajen aiki ciki empty? Ai sai aikin ya gagara. Ta yi maganar tana ɗaukan kwaf ɗin tana haɗa mishi. Da nan sauri ya karɓi kwaf ɗin yana cewa no mommy, ki bar shi please. Idan muka gama tattaunawar zan karya a can, karyawa mai kyau kuwa. Ba zan zauna haka ban ci komai ba. Na tafi mami, ki mun addu'a Allah ya sa mu ya sa'a. Yana gama faɗin hakan ya juya ya fita da hanzari. Murmushi Hajiya Maimuna ta yi tare da yi waɗannan ta fatan alkhairi. Haɗaɗɗiyar motar sai ya nufa wadda an riga da an wanke masa ita tas sai sheƙi take. Da sauri ya ƙarasa motar tare da buɗe ta ya shiga. Ya tada da sauri mai gadi ya buɗe tangame mai gate ɗin nasu. Hannu kawai ya ɗagawa mai gadin ya fita da gudu. Tafiyar minti 15 ce ta kai shi kamfanin nasu. Yana shiga ya fakin a inda aka tanada domin ajiye motoci. Kuma wajen shi kaɗai ne yake ajiye motar shi. Da inda ya ratse gaida shi ake, shi kama hannu kawai ke ɗaga musu yana wucewa saboda saurin da yake. Direct inda za su tattauna wuce sai da ya ba su haƙuri sannan suka fara tattaunawa akan wasu kaya da suke so a kamfanin nasu. Awanni 3 suka ɗauka suna tattaunawa, daga bisani suka gama komai nasu cikin nasara. Dan kamfanin su Aryan ba ƙaramin riba zai samu ba. Bayan Aryan sun kammala komai, miƙewa ya nufi wajen cin abinci na cikin kamfanin domin ba ƙaramar yunwa yake ji ba. Wajen samansa na musamman ya nufa ya zauna. Wata 'yar budurwa ce kyakkyawa ta zo tare da tambayar shi abin da yake son ci. Ɗan kallon ce ɗan yi tsaki sannan ya ce kofi. Da ɗan mamaki ta kalle sannan ta ce yallaɓai kofi kuma ba za ka ci komai ba ne? A tsawace ya ce kofi na ce. Kallon shi ta yi ɗan tsorata sannan ta gyara tsayuwarta tare da gyara zama ɗan siririn mayafinta. Tana wani juya idanuwa ta ce haba yallaɓai, ai ya kamata ka ci abinci mai ɗan nauyi. Katse ta yi a matuƙar hasale ya ce ki tafi ki bani waje. Ba Mira kaɗai ba ta waɗanda suke zaune a wajen suna cin abinci sai da suka tsorata. Da sauri Mira ta bar wajen har tana ɗan tuntuɓe saboda tsorata ta da yi. Tsaki Aryan ne sake ja sannan ya miƙe ya bar wajen baki ɗaya. Wajen da ya yi fakin ɗin motar sai ya nufa ba tare da ya kuwa magana ba har ya shiga cikin motar. Yana ƙoƙarin rufewa ya ji ana kiran sunan shi. Juyawa ya kalli mai kiran, gyara zaman shi a cikin motar ba tare da ya amsa kiran da yake masa ba. Ƙarasowa mutumin yana cewa ba Aryan, ya tun ɗazu ina kiran wayarka amma ka ki daga bayan ka san abin da yasa nake kiran ka. Kallon su yi ba tare da ya mishi magana ba, ya mishi alama da ya shiga motar. Ba tare da bata lokaci ba Umar ya shiga motar Aryan. Shi kuma ya tayar suka bar kamfanin baki ɗaya. Tafiya suke akan titi amma cikin su babu mai magana sai jifa jifa sukan yi su kalli junansu. Umar ne ya katse shirin da cewa yayin da maka magana ne wai kana share ni ko halin naka zaka nuna min. Ya faɗi magana yana sake kallon Aryan da yake tukin motarsa cike da nutsuwa. Ba tare da ya kalle shi ba ya ce duk kiran da ne maka a waya ɗazu kana nufin baka gani ba ne ko menene? Ka san dai doka ta bana kiran mutum sama da sau uku. Idan har na kira ba ɗaga ba shikenan, ko ma menene an bar shi kenan.
Da mamaki Umar nake kallon Aryan da yake magana tamkar baya son motsa bakinsa. Ɗauke kanshi Umar ya tare da cewa, amma ka san ba zan ki ɗaukan wayar ka da gangan ba, bayan na san abin da za mu yi mai muhimmanci ne. Me yasa baka yi wa mutum uzuri ne, Aryan? Wannan fa dama ce babba da za mu samu hanyar da za mu yi duk wani abin da muke buƙata a kasuwancin mu. Umar ya magana ran shi a ɓaci. Dan murmushi Aryan ya ba tare da ya ce komai bai ci gaba da tuƙin shi har suka ƙarasa gidansu. Anisa, Anisa! Hajiya Hadiza ce take tsaye a kicin take kwaɗa Anisa kira da ke kwance a ɗaki. Da ɗan gudu ta fito tare da amsa ta nufi kicin ɗin. Kallonta mahaifiyar ta ta ce, "Wai ki Anisa, me ke damun ki ne yau? Tun da kin shiga kin kwanta a ɗaki bayan kin san muna da aiki." Dan shagwabe kyakkyawa fuskar ta Anisa ce ta ce, "Sorry mommy, wallahi kaina ne ke mun ciwo tun ɗazun, shi yasa na ɗan kwanta." Kallonta mommy ce ta ce, "Kin sha magani ne?" Turo baki ce ta ce, "A mommy, ban sha ba." "Maza ki je ki ɗauki magani ki sha, bana son wannan gangancin na ƙin shan magani." Sake turo baki ta yi, idanuwanta sun ciko da kwalla, ta ce, "Mommy, na ji sauƙi fa, ya ma daina mun ciwon." Kallonta ce ta ce, "I ai dole ya yi sauƙi tunda an ce ki sha magani. Ki zauna ba ki sha ba kanki ne ba na ba, amma kar ki kuskura idan daɗin ku ya dawo ki ce wani wajen na miki ciwo. Idan kika yi faɗa haka ni da ki ne a gidan nan." Ta karasa magana tana juya miyar da take yi. Murmushi Anisa ta yi jin an ambaci daɗin da ta ce, "Please mommy, ƙarfe nawa jirgin su daɗi zai sauka? Ina son nima na je tarbar shi." Kallon ta je ta ce, 4 za su sauka, sai ki shirya da wuri ku tafi da yayyinki. Dan na ji suna cewa su za su ɗauko shi. Bata fuska Anisa ce dan ta san sam tafiya da sa Anti Maryam ba daɗi zai mata ba. Ta ce, "Na fasa tafiyar mommy, sai sun dawo kawai." "Ki shirya da wuri na ce, ba na son shirme. Idan ba ku je tare ba da wa kike so ku je, Anisa? Ba na son wannan halin naki wallahi, ki ne ki kama kanki, kin ji na faɗa miki." "Mommy, idan ba muka je da su tare babu abin da suke so kamar su kunyata na a gaban jama'a. Haka last zuwan da muka yi tare daɗi airport, kafin su karaso da muka tsaya jiran su, mari na Anti Maryam ta gaban mutanen da suke airport ɗin nan. Haka kowa ya zuba min idanuwa." Ta faɗa tana goge hawayenta da suka zubo mata. Kallon ta mommy ce ta ce, "To da ta mare ki sai me ya faru? Kin ga wani halitta a jikinki ya canza ne ko mutanen da suke airport din wani abu suka yi miki? Kin ga ki yi maza ki je ki shirya, kina bata lokaci, kin san ba jiran ki za su yi ba ko?" Juyawa ne su tana mai turo baki dan ita kam gaskiya ba ta son haɗa hanya da waɗannan 'yan uwan nata sam. A falo suka samu momi tana zaune tana azkar. Ganin su yasa ta murmushi tare da shafa ta. Ta kalle ta ce, "Har an kammala kenan?" Murmushi Aryan ya ce, "Alhamdulillah momi, mun kammala komai, kuma insha Allah muna sa ran akwai nasara a ciki." Murmushi ita ma ta yi tare da cewa, "Alhamdulillah, Allah ya tabbatar da alkhairi." Ta magana tana kallon Umar da ya shiru yana kallon su, musamman Aryan da sai murmushi yake kamar ba shi ba. "Ɗana Umar, kwana biyu ka ki maminka ko?" Mami ke magana cikin sigar zolaya. Murmushi yana so sake ya ce, "Sorry mami, wallahi aiki ne ya min yawa kwana biyu, shi yasa baki ganni ba." Ya magana yana kallon Aryan da ya tsare shi da idanuwa yana kallon sa. "Ƙarya yake miki mami, yana nan yana ta yawo a cikin gari, babu wani aiki da ya mishi yawa." Aryan ya magana yana latsawa kamar ba shi yayi maganar ba. Har shi Umar ya ce, "Ina ruwanka ne malam? Da kai ake magana ne zaka sa mana baki? Kai ka cika shishigi wallahi." Yayi magana yana sake harare shi. Murmushi kawai mami ke tana kallon yaran nata. Umar abokin Aryan ne tun na yarinta. Tare suka yi makaranta tun daga firamare ya zuwa digiri. Sai bambancin abin da suka karanta. Shi Aryan ya yi karatun shi ɓangaren kasuwanci ya yi. Shi kuma Umar likitanci ya karanta. Sosai abokan nan biyu suke matuƙar ƙaunar junansu. Duk da halayensu ya bambanta nesa ba kusa ba. Umar mutum ne mai haƙuri sosai, yayin da Aryan yake da zafi sosai. Umar irin mutanen nan ne masu surutun tsiya, yayin da Aryan sun ba shi da yawan surutu. Idan kana son ganin surutun Aryan, sai dai idan sun haɗu da mami ne, nan ne zaka ga surutun shi sosai. Umar gashi da barkwanci sosai, ba ruwan shi. Suna mutunci da kowa abinsa, don wani lokacin har Aryan yana mishi magana akan yawan kwashe-kwashen mutane da yake musu, shi baya so. Yawan maganar da Aryan yake yi ne ya sa shi ya rage yawan abokai, saboda complaint ɗin da yake mishi ko da yaushe.
Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.